Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abu na gaba, bayan mun nuna Zener diode da kuma PN junction diode da kuma rectifier diode, sai muna da abin nan diode mai wannan light emitting diode. Light emitting diode shi ma muna da shi a ƙasa. Wannan shine wanda kuke gani, ga su nan kala daban-daban. Light emitting diode kenan. Kun ga wannan shi ake cewa light emitting diode, ma'ana LED. Ga shi a nan ma na sa shi abin nan ɗin. Kun ga yana da kala da yawa. Light emitting diode kenan. Kun gani? Shi kuma in za ka auna shi da multimeter, shi ma dai a hanyar diode za ka auna. Ga multimeter ka, sai ka mayar da shi. Kun ga tambarin diode, na mayar da shi ma'aunin diode kenan. To sai in ɗauko ja, muka ce ƙafansa dogon ƙafa shine koyaushe ja. Idan kuma yanzu kamar wannan mun yi amfani da shi mun yanke, sai ka duba kai ƙarami ɗin kullum shine ja, kai ƙarami ɗin shine ja. In nayi haka bai kawo komai ba, nan ma bai kawo ma. Me yake nufi? Diode ɗin nan ya mutu ko kuma LED ɗin nan ya mutu. Kun gani, ɓangare biyu duka baya kunnawa, sai mu ce ya mutu. Sai in ɗauko ɗaya, wannan ma shi ma haka, sai in sa ƙafansa ɗaya a nan, ɗaya a nan. Kun ga ya ƙi ya kunna, na juya ya mutu. Bari in ɗauko ɗaya, ƙafansa ɗaya a nan, ɗaya a nan, bai kunna ba. In juya, shi ma ya mutu. Sai wannan, kun ga wannan yana aiki, kun gani? Sai ya nuna mun voltage ɗin diode ɗin a jikin mita. Ku duba voltage ɗin da wato wannan LED ɗin yake ja kenan. Kun ga kusan 2 volt, 1.874 volt. Kun gani? Kun ga LED ɗin ya kunna. To idan na juya ba zai kunna ba, kaga ba hanyarsa ba ne. To wannan yana yi. Sai bari mu ɗauko farin nan. Nan bai kunna ba. Nan yana reading kaɗan, ma'ana akwai short, ba zai yi aiki ba. Bari in ɗauko wani. Kun ga shi ma akwai short. Sai mu ɗauko, bari mu ɗauko wasu. Bari in ɗauki wannan. Ƙafansa dogon muka ce koyaushe shine ja, gajere kuma shine baƙi. Yawwa, kun ga fari ya kunna. Kuma mita in kun duba me ya nuna? Voltage 2.584, 2.584, voltage 2.5 da wani abu, kusan voltage 3 kenan ya ja. Fari dama ya fi jan wuta sosai, kun gani? Kusan voltage 3. In ka juya haka ba zai yi ba. Wannan shine light emitting diode. Bari mu kunna ja. Baya yi. Amma nan muna da irin shi da yawa, ba sai kawai dai da yake gwaje-gwaje ne. Kawai dai yadda muka faɗa, kowanne in ka gwada ka ga wannan duka su ne, ba mu da lokacin da wannan kuma globe ne haka, ba LED ba ne, yana jan wajen 3 amp irin na torchlight na da. Akwai wannan ɗin ma kuma akwai ƙanana, akwai manya. Kun ga wannan ƙanana ne. Akwai 5 mm, dama akwai 3 mm. To wannan shine light emitting diode. Wannan kenan LED. Muka ce in ka bashi wutar lantarki zai baka me? Zai baka haske. Shine ma'anar light emitting diode. Wannan kuma za ku ga mai ƙafa, light emitting diode ne mai ƙafa nawa?
Mai ƙafa da yawa. Wato yana, in kana so ka haɗa wani construction naka ko irin charger da sauransu, za ka ga in yana aiki zai kunna wuta blue, in yayi full zai kunna, ko kuma in yana aiki ja, in yayi full ya canza ya nuna ma blue ko kore ko wani abu. To ana yi da irin wannan ne. Wannan yana da wuta kala uku. In ka haɗa wani abunka da zai nuna ma wuta kala daban-daban guda uku, za ka iya amfani da wannan. To baƙinsa ɗin wato na duka ne, sauran kuma wato baƙin kamar LED guda uku ne a ciki. Ku duba. Yawwa, yanzu kun ga ƙafa ɗayan nan na gefe, kun ga ƙafa huɗu ne, kamar LED guda uku ne a ciki. Don haka ƙafa ɗayan ana kiransa common. Ko za ka haɗa wani abun kama ƙafa ɗayan common ne. Don haka bari kar hasken nan ɗin ya yi mana tasiri. Ƙafa ɗayan common. To yanzu kun ga common ɗin na sa baƙin LED kenan, baƙin abin nan ɗin. To yanzu sai in gwada ƙafa ɗayan nan na gaban nan. Kun ga ya kunna ja. Kaga a mita na kuma voltage nawa ya ja? Jan LED dama yana cin wuta, baya cin wuta sosai, voltage 1.7. To sai na biyu kuma wane kala ne? Yawwa, ku ga wannan. Wannan kuma kun ga blue ba ko kore, kun gani? To shi kore kuma ya ci wajen voltage 2 da wani abu. Kun ga voltage 2.5 kore. To bari mu ga wanne ne kala ɗayan kuma shi menene. Yawwa, shi kuma blue. Kun gani? Kyamaran yana nuna ma kamar abu ɗaya, amma wannan blue ne. Shi kuma shi ma voltage 2.5. To kun ga yanzu mai ƙafa huɗun nan za ka haɗa wani abunka, ka gani, wani construction naka ko irin charger na e-bike da charger wasu abubuwa wanda yake za ka ga wutan zai canza. To da wannan ake yanzu wannan, amma mai LED guda uku ne a ciki, ja da blue da kore. Akwai mai kuma ƙafa uku wanda kawai ja da kore. Ina ga ban fito da shi ba. Yawwa, ga shi nan. Kun ga wannan ƙafa uku, bari kawai ja da kore yana jikin wannan, bana so in ɓalla shi. Kun gani? To wannan duka light emitting diode kenan. To in kaga bai kunna wuta ba, kawai shine mutuwansa kamar yadda muka faɗa. To wannan kuma shi ake cewa muna da photo diode. Shi kuma in ya karɓi haske zai bada me? Zai karɓi haske sai ya bada, zai maka aiki. Kaga photo diode, ba shi ba, nan leda gashi nan. To kun ga, sai dai wannan photo transistor ne. Photo diode ɗin ya shiga wani waje, ina da shi ya shiga wani waje, sai na yi ma duk ƙiransu ɗaya ne, kawai bambancin su shine ƙafan. Wannan transistor ne ƙafa uku, photo transistor, photo diode kuma ƙafa biyu. To kaga haske zai samu ta nan sai ya haɗa maka current ya wuce ta nan. To akwai photo diode guda ɗaya, shi kuma gashi nan photo diode, kuma ana kiransa receiver, sensor ne. Za ku ga a jikin TV ko a jikin su receiver ko duk abin da yake amfani da remote, to za ku ga wannan diode ɗin shine haka. Idan ka ɗauki remote ɗin TV ka ko receiver ka, ka danna, zai watsa mar wuta, wutan da ido baya kallo, wanda ake ce masa IR ko infrared. To shi kuma in ya karɓa sai current ya wuce sai ya ma aiki. Wannan ana kiransa receiver, ko a ce mar photo diode ko receiver diode ko IR receiver, duk ana faɗa. Kun gan shi?
Yanzu ban fito da remote ba, kuma ba lokacin da zan tsaya in jajjona, amma wannan, amma ka san shi kawai a jikin su TV, su DVD da sauransu kawai shine photo. To wannan kuma photo transistor ne. In muka zo darasin transistor, insha Allah a darasi na gaba za mu sake yin magana a kansa. Sai kuma abin da ya shafi diode ɗin nan ya riga ya ƙare. Sai kuma abu ɗaya wanda mun faɗa, shi ma diode ne ko kuma silicon ne, wanda ya kamata mu nuna. Za ku ga a jikin nan, za ku ga wani abu gashi nan ana kiransa optocoupler, optocoupler ko photocoupler. Yana da ƙafa biyu a nan, biyu a nan. To silicon ne shi ma, a abin nan ɗin diode yake. Aka ran nan mun faɗa a darasinmu na baya, ko kuma application na diode yana raba tsakanin circuit. A cikin application na diode zai raba ma tsakanin circuit. Ku duba wannan yanzu abin nan ne, adapter ne. Kun ga ga optocoupler ɗin, wannan diode ɗin, kun gan shi? Wannan silicon ne. Ga ƙafa biyu a nan, ga biyu a nan. In na juya za ku ga, kun gani? Wannan gefen nan da gefen nan daban ne, ba abin da kuma ya haɗa su, ba waya ko wani abu. Asali kun gani? Nan da nan daban ne. To nan wajen shine inda wutan gida yake shiga, wutan NEPA, voltage 220. In ya shiga ta nan wajen, zai zo ya cire ma voltage 19 ko 18 ko wani abu ta nan. Amma wannan na caja ne, na abin nan wanda yake cire voltage 17 ne ina ga. Yawwa, kun ga LED da muke faɗa mai ƙafa ukun, shi ma in yana caji zai kunna ja, in yayi full zai kunna kore. To nan wajen voltage 17 yake cirewa, nan wajen voltage 220. To sai aka sa aka raba tsakanin da wannan abin, ana kiransa optocoupler ko optophotocoupler. To shi ma ba a iya auna shi da multimeter direct. Za ku ga wannan circuit ɗin za ka iya haɗa shi. Kun ga wannan batir ne, lithium batir ne, ɗan ƙaramin nan da kake gani, shi ma 3.7 volt ne. A ina za ka same shi? Idan kana da irin abin nan na earpiece na kunne ɗin nan, irin batiran nan ne a ciki. Ko gidansa da yake cajin ko earpiece ɗin, yawanci yana zuwa da irin wannan. Amma kuma za ka iya sayan sabon shi, da yake ni akwai sabon shi a wajena, to yanzu na sa. Wannan kuma BMS ne wanda zai kare batirin nan. 5 volt zai shiga, sai dinga cajin wannan. In yayi full 4.2 sai ya katse. In kuma lokacin da yana baka wuta output ɗin kuma in ya je ƙasa da voltage 3 sai ya yanke don kar batirin ya ji ciwo. To circuit ne kawai. Nan kuma kaga a mazaunin 5 5 tama ne mai kafa takwas. Nan kaga LED ne mai ohm 100, nan kuma ohm 150, nan LED guda ɗaya, nan kuma switch. To yanzu ga optocoupler na riga na sa. Wannan abin shine optocoupler, shine shi ma da muka ce abin nan na silicon wanda muka faɗa a takardar mu, gashi nan mai kafa huɗu. To ina so in gane ya mutu ko bai mutu ba. To in ka sa a nan wajen ka danna nan, in ya nuna ma wuta yana yi kenan. Kaga in kuma yake nuna wutan nan ya mutu, ko kuma ba ka juya kafan. To kun ga wannan ba zai yi ka auna shi da multimeter ba, ko kuma za ka auna ɗin amma sai da dabara, ba wai standard ba ne. To amma wannan fa sanannen circuit ne kawai, gashi nan. Kun gani? To duk suna ƙarƙashin diode. Sai kuma me a cikin abin da ya shafi diode? Wasu diode ɗin, kamar yadda nake faɗa, ba mu da shi. Kamar yanzu abin nan, akwai laser diode. Laser diode shi ba wani bane. Yanzu kamar wannan abin da kuke ga cocila, na kunna nan wajen farin nan, kun ga wannan, kun ga ya nuna min LED kenan, light emitting diode fari. To yanzu in na kashe wannan na kunna wannan, ku duba, wannan shi ake cewa laser. Laser wannan wutan nan yana zuwa waje mai nisa, zaka ga yara suna wasa da shi, yana zuwa waje mai nisa amma bai da haske. To shi ma LED ne kawai, kamar wannan ɗin yake.
LED ne shi ma irin wannan LED ɗin ne, ko kuma nan ɗin ya yi girma, akwai LED mai 3 mm. Yawwa, bari mu ɗauki kamar wannan LED ɗin, kun gani? To haka yake kawai, shine a cikin nan. Shi kawai in ka sa mar wuta zai baka hasken laser, yana zuwa waje mai nisa amma kuma bai da haske. Kun gan shi? Shi ake cewa laser. To LED ɗin nan ne a ciki, laser diode, laser diode. Kun gani? To wannan shine laser diode. Sai kuma sauran diode ɗin nan wanda Schottky diode, shi ma gashi na manta ban fito da shi ba. Kun ga Schottky diode, shi da wancan diode ɗin duk ɗaya ne, kawai ta wajen awo ne zaka gane, zaka bambanta su, amma duka ɗaya ne. Irin kayan wuta na yanzu na zamani wannan yawanci Schottky diode ake amfani da shi. Akwai kuma wani mai kafa uku shi ma haka, shi ma dai gashi nan a cikin kayan nan, ban fita da shi ba. Kai zaka ɗauka transistor ne, amma kuma Schottky diode ne. To za mu tsaya a nan, in muka zo insha Allah a gaba ko a darasi na gaba sai mu nuna, sai me tun da ba diode, sai mu nuna triac da kuma SCR, su kuma mu ga yadda ake wannan nashi kamar yadda muka faɗa. Kun ga ga SCR, ga diac, ga kuma triac. Wannan diac ne, wannan SCR ne, wannan kuma triac ne. Ga tambarin SCR, ga kuma na diac, ga kuma na triac. To insha Allah darasi na gaba za mu nuna. Mai karatu, kar ka manta darasin nan yana zuwa ne a Shaukat Kwamfuta. In ba ka yi subscribing ba, ka yi subscribing kuma ka tura mutane domin alfanun ya ammaci mutane da yawa. Wassalamu alaikum.